الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Juma'a. Yau muna 6 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2025. Mun haɗa farfajiyar wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa, Kaduna, cikin garin Kaduna da ke tarayyar Najeriya, domin ci gaba da daura na karatun littafin Umdatul Mar'a na Dr. Adil hafizahullahu ta'ala, wanda kuma wannan shine darasinmu na 37 daga farkon littafin. Mun karanta hadisi na 81, ba mu gama fawa'id in cikinsa ba, lokaci ya ƙure. Muna da fa'idoji guda takwas ne ƙarƙashin hadisin. Mun karanta guda biyar, saura uku, sai lokaci ya ƙure mana. Za mu maimaita hadisin a taƙaice saboda farkon darasi ne, saboda wanda ba su samu na baya ba kar su kasa fahimtar me ake yi. A taƙaice, taken hadisin malamin sake da ista'ini ala injazi mas'uliyatiki bi dhikrillah. Ki nemi taimako wurin zartas da nauye-nauyen da ke kanki ta hanyar ambatan Allah. Ki nemi taimakon Allah wurin zartas da ayyukan nauye-nauyen da ke kanki ta hanyar ambatan Allah. Maliki an Ali radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Fatimata alaiha salam radiyallahu anha kenan ko, daga Nana Fatima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ishtakat ma talqa min raha, ta kai kukan damuwanta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga abin da ke samunta na wahala ta hanyar yin niƙa ko markaɗe. Mimma tathanu, na daga abin da take niƙawa. Fabalagaha, tana cikin wannan wahala sai labari ya zo mata, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama utiya bi sabiyin, lallai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi an zo masa da ribatattun yaƙi. Fa'atathu, sai na Fatima ta tashi ta tafi wurinsa, tas'aluhu khadiman, da nufin ta je ta tambaye shi wanda za ta rinka taya ta hidima na ɗawainiyan gida. Falam tuwafiqhu, amma sai bata dace ta riske shi ba a gida, shi annabi sallallahu alaihi wasallam din. Fa dhakarat li Aisha, sai ita na Fatima din ta ambata mana na Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, abin da ya zo da ita na neman yar aiki. Fa ja annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ta tafi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Fa dhakarat dhalika Aisha lahu, sai na Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, ta ba annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da na Fatima ta zo nema. Nana Fatima ta ce fa'atana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashi da kanshi ya zo wurin mu. Wa qad dakhalna madaji'ana, a lokacin da ya zo ko mun riga mun shiga ɗakin mu na bacci har mun kwanta. Fa dhahabna linaquma, da muka gan shi muka ji shigowan shi, sai muka je gaba ɗayan mu da nufin za mu tashi daga shimfiɗa mu tarbe shi. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da mu, da gare ni kenan, ni da mijina Ali bin Abi Talib, ala makani kuma, ku zauna inda kuke, kar ku damu. Ta ce bayan faɗin haka, hatta wajattu bar da ƙadamaihi ala sadri, manzo Allah sallallahu sai da ya shigo taka shimfiɗan mu har sai da na ji sanyin kafansa a ƙirjina. Faƙala, sai na ji annabi sallallahu alaihi ya ce, ala adullukuma ala khairi mimma sa'altumahu, ashe ba na nuna sheku zuwa ga abin da ya fi alkhairi ba fiye da abin da kuka zo kuna tambaya na mai hidima na aikin gida? Sai ce gashi, na san za ku buƙata, shi yasa bai jira ya ji amsansu ba. Ya ce idza akhadhtuma madaji'akuma, idan kun riƙe wurin kwanciyanku, ma'ana har kun kwanta a shimfiɗa da nufin za ku yi bacci, fakabbira Allah 34, ku ce Allahu akbar so 34, so 34. Wahmada, kuma ku ce alhamdulillah 33, so 33. Wa sabbiha, sannan ku biyun har wai ku ƙara cewa subhanallahi 33, so 33. Fa inna dhalika, lallai wannan abu da na koya muku, wannan kun haɗa adadin su ya kai guda 100, khairul lakuma, shi yafi muku alkhairi duniyar ku da lahirar ku, mimma sa'altumahu, fiye da abin da kuka zo kuna roƙo a baku na mai muku hidima a gida. To wannan shine hadisin da muka karanta. Mun faɗi fa'idoji guda biyar kamar yadda na faɗa, wanda ke buƙatar yin sai je muraja'an karatun jiya. Fa'ida ta shida ƙarƙashin wannan shine lam ya'muru nabi sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Talib zawja Fatima bi an yahdura laha khadiman li'anna dhalika la yajibu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umurci Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ya samo mana na Fatima yar aiki ba, saboda wannan ba wajibi ba ne akan shi shi miji. Kun fahimta? Babi ne na kyautatawa, wanda idan namiji ya ga iyalinsa tana wahala, in ya yi mata haka to ya kyautata, shi ma zai samu lada. Amma an bai da iko ko ba shi da sha'awan haka, to ba wajibi ba ne. Ba za ki ce an zalunce ki ba ko an tauye miki haƙi. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda dama aljannan ki kika zo nema, aljanna kuma dama sai an wahala. Na bakwai shine lam yaquli nabi sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Talib bi anna khidmatahu la tajibu ala zawjihi Fatima, wa inna ma arshada ila ma huwa khairul lakum khadimun, mimma yadullu ala wujubi khidmati al-mar'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa na Ali tunda abin haka yake ka je ka nemo mata mai mata hidima ba. Tunda har abin ya kai haka, ashe tana yawan aiki te ta niƙa haka, ka nema mata mai hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarci Sayyidina Aliyu da yin wannan ba, saboda ba wajibi ba ne, amma sai nuna musu abin da ya fi wannan alkhairi, shine ambatan Allah. Ina fata muna ganewa. Sai fa'ida ta bakwai, ta takwas shine muhafazatul mar'ati ala al-adhkari yarbituha bi khaliqiha wa yaziduha imanan wa yughayyiru sulukiha fil hayati. Hadisin ya nuna mana a sarari cewa idan mace tana kiyaye ambatan Allah, idan mace tana da yawan ambatan Allah, to wannan yawan ambatan Allah zai sanya kyakkyawan alakanta da mahaliccinta. Kun tuna Ummuna Hafsa ko? Da Annabi sallallahu alaihi ya sake ta, da aka aiko mala'ika Jibril aka ce a maida ta ɗakinta. Duk dalilan da Allah ya ce a maida ta aikin ambatan Allah ne da bautan Allah da ibada. Babu maganan kuɗi a ciki, babu maganan kyau, ba maganan dangi. A'a, ta ciri tuta ne da bautan Allah, ta ciri tuta ne da ambatan Allah. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya san wannan shine abin da Allah ya fi so, to sai ya ɗaura ɗiyarsa ta zamto ita ce mafi kaso a ciki. Don haka ashe mu ma wannan shi ya fi kamata mu fara sa ma 'ya'yanmu san shi a rai fiye da wani abu da yake na tarkace ne na rayuwar duniya. Sannan kuma hadisin a ƙarƙashin dai na takwas ɗin ya nuna mana cewa yawan ambatan Allah ga mace yana sa ɗabi'unta su canza su zamto na ƙwarai na gaske. Tunda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mata wannan, ya nuna ya zaɓa mata mafi alkhairi abin da zai gyara mata ɗabi'unta. Malamai su maganganu da dama ƙarƙashin wannan, amma za mu tsallake su saboda lokacin ban fara da wuri ba. Hadithi na gaba shine hadithi na nawa? 82. Malai masake da ihrisi ala dhikrillahi bi tariqati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa iyyaki wal bid'a. Ihrisi, ki kwaɗaitu, ki zama mai tsananin kwaɗayi ƙwarai da gaske, irin kwaɗayin da har mafarkin kin rinka yi baki laifi ba. Akan me? Ala dhikrillah, akan ambatan Allah. Duk mutumin da ke ambatan Allah, Allah yana son shi. Ku riƙe wata fa'ida ɗaya: duk wanda Allah bai so ya mishi rahama, bai barin shi ya rinka yawan ambatan shi, saboda Allah yana da gafara da rahama. Inda za a yawaita kiran shi, to zai yi rahama, zai gafara. Shi yasa duk mai yawan ambatan Allah dan aljanna ne. Kuma duk yawancin ibadu za ku ga a ce ga lokaci, kamar sallah, Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kowanne da lokacin da aka sa. Hafizu ala salawati was salati wusta, salatul wusta, salatul asr, ko duk waɗannan idan ka duba ka ga da lokaci. Azumi, shahar Ramadana, haka Allah ce wata ɗaya ne. Aikin hajji, alhajju ashhurun ma'lumat. Za ka wuce ne? Ok. Aikin hajji watanni ne iyakantattu, kaga kowanne a sha akwai lokacin shi. Amma ambatan Allah fa, ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ma'ana a kowane lokaci. Sannan bayan ya ce ambace shi da yawa, ya ƙara keɓance ambato, ya ƙara nuna wasu.
Ya ce wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kun ga wannan tsanantawa ne wurin mutum ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. To idan kika ga Allah ya sauƙaƙe miki yawan ambatan shi, to ko shakka babu wannan gayyata ne zuwa ga rahamar Allah. Jama'a, kuna tare da ni? Eh, gayyata ne zuwa ga rahamar Allah idan kika ga Allah ta'ala ya sa ki mai yawa ambatansa. To amma wani irin ambato? Ambatan da za a ce kai ta yi har sai ka yi wusuli, ko sai an ce maka mahaukaci, ko a ce kai halwa, kai ta zikiri har sai komai ya zama Allah, a ce maka akwai ilimin haƙiƙa, akwai na shari'a, na haƙiƙa, wanda za a ce duk abin da mutum ya yi, mutum ya zagi Allah sarran ya ce ai ku ne kuka ga zagin yayi, shi yana da ilimin haƙiƙa, ku ilimin shari'a kuke aiki da shi. Wannan kaga mahaukaci ne tuburan, mahaukaci ne tuburan. Addinin Musulunci bai taɓa zuwa da abin da ya saba ma hankali ba. Idan hankali ya ga bai gane ba, to hankalin ne bai samu ba, shi yasa ba a gane ba. Amma idan akwai lafiyayyen hankali, ana gane shari'ar Musulunci. Wa ma sahibukum bi majnun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mahaukaci ba ne, inji Allah. Kun fahimci magana? To a ce mu ce ta mata Allah sai ya zama mahaukaci, ko an ce mai mahaukaci, mahaukaci ma yafe mai ake a Musulunci, ba a kama shi da laifin abin da babu takallufi a kansa. To ambatan Allah ku kana nan, malai ce bi tariqati rasulillah, ta hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Malai Ibn al-Qayyim ya ce da aka je lahira, duk abin da mutum yayi za a tambaye shi abu biyu. In kana da amsan to ka sha kuruminka, za ka tsira. Su ne lima da kaifa. Lima, dan wa kika yi wannan abin da kika yi? Allah ya sa ki haka, Allah ya ce a yi. Lima, dan wa kika yi? Domin Allah kika yi ko dan wa kika yi? Sannan kaifa, idan ma dan Allah kika yi, wa ya koya miki, annabi ko san ranki, sunna ko bid'a? Kun fahimta? To waɗannan biyun su ne amsoshin da in mutum yana da su a filin kiyama ya tsira. Shi yasa malai ce bi tariqati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambatan Allah ki tabbatar ya dace da yadda Annabi sallallahu alaihi ya koyar. Wa iyyaki, a hirɗinki, na hore ki, na hane ki, wal bid'i, ki rinka abubuwa kirkirarruwa a cikin addini, ba su da kyau. Duk wanda ya kirkiri bid'a sai ta halaka shi. Sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Musa al-Ash'ari sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin manyan sahabbai, kun san shi. Yana daga cikin sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai Alqur'ani ma a hannunsu. Ya zo wuce ga wasu mutane sun taru sun yi halka a masallaci, sun yi cycle. Sai yake cewa da su, suna ɗayansu sai ce sabbihu mi'a, ku ce subhanallah sau 100. Sai su ta ƙirga da duwatsu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, suna ta ƙi, suna ta ƙirga a tare. Sai ce kabbiru mi'a, sannan ce ku yi kabbara sau 100, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ta yi. Da Abu Musa al-Ash'ari ya ga wannan, sai wuce gida Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Yana zuwa sai ga Abdullah ibn Mas'ud ya shiga gida, amma ɗaliban shi, manya-manyan ɗaliban cikin tabi'ai suna zaune. Ya ce ina mutumin namu? Suka ce yana cikin gida. Abu Musa al-Ash'ari ya girma Abdullah ibn Mas'ud nesa ba kusa ba, ya girme shi, ba sa'ansa ba ne. To amma yana girmama shi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama Abdullah ibn Mas'ud. Sai ya zauna a ƙofar gida. Sai Abdullah ibn Mas'ud ya fito, sai ya gan shi, sai ce la ilaha illallah, kamar ka ya Abu Musa al-Ash'ari, ya baka sa an umarni na fito ba? Wane ne Abdullah ibn Mas'ud a ce kai zaka zo har ka jira fitowa na? Sai ce a'a, ba kai laifi ba, yi zaman ka, ba wannan ba ne, bar wannan magana, na ga wata fitina ce, in ji Abu Musa al-Ash'ari. Kaga yadda mutane ke damuwa da addini fiye da kansu. Wannan sai ce ba kuma ai ka san mu muna ba wani irin, sai dai ya nuna shi ma wata tsiya ce. Ya ce bar wannan magana, ba ita ke gabana ba, fitina na gani da bala'i. Ya ce me kenan? Ya ce ga wasu mutane, kaji kaji abin da suke yi, suna taruwa, ɗaya ce su kabbara 100, hailala 100, ai ta ba su zikiri suna ta yi. Sai ce ka yi musu inkari? Ya ce a'a, na bari har sai na haɗu da wani sahabi ɗan uwana don su san ba ra'ayina ba ne, ra'ayin annabin Allah ne. Ya ce to mu tafi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa ya same su. Abu Musa, Abdullahi bin Mas'ud ya ce wannan abin da kuke yi kun fa saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dariqati rasulullahi ba ce wannan. Suka ce kana nufin Allah zai mana azaba dan mun yi zikiri? Ya ce a'a, da ɗai Allah ba zai muku azaba da kun yi zikiri ba. Asali zikiri ma lada ake bayarwa in mutum yayi, amma inda za ku iya samun matsala Allah ya muku azaba shine saba ma annabin Allah. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai yi wannan ba, kuma bai koyar da mu ita ba. Kuma inda alkhairi ne da ya koya mana kafin ya tafi, dan Allah bai ɗauki rayuwar shi ba sai da ya koya mana duk alkhairin duniya. Suka tubure, wasu suka tuba, wasu suka doge, suka ce sai sun yi. Mai riwayan ya ce ba a gushe ba sai da aka wayi gari da Khawarij Da wasu rikita yaƙi ya tashi tsakaninsu da sabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi tun daga hana su bid'an nan da suka ƙi, wasunsu sai da aka waye gari suna ƙin sahabbai, har an kai matakin da na ga suna harbin sahabban annabin Allah da kibiya. Kun ga illan biɗa. Sahabi ko ba harbin shi ba, zagin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tasubbu ashabi. Da ɗai ka wanda ya kuskure ya zagan min sahabi, in zaka ciyar da dutsen huɗu da zinariya, sahabi na ya ciyar da rabin kwano na gero, Allah ya fi sanna shi kuma ya fi ka lada wurin Allah. To amma sai ga suna harbin sahabbai saboda ba su bi hanya annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga ambatan Allah suka kauce, shikenan. Shi yasa al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kanshi da rahama, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala da ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Masu saba ma umarnin Allah ko umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam su kwana da sanin cewa wata fitina za ta same su ko azaba mai raɗaɗi. Yace alfitna a nan hiyal biɗa. Duk mai saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam za a tura shi a biɗa ya ta tayi ya mutu akai ai masa azaba, kaga ba daɗi. To shi yasa a nan ki kwaɗaici wurin ambatan Allah amma ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kar ki shiga yan biɗa. Haka ya ce, kuma gaskiya ne. Mala ya ce an Yusairata radiyallahu anha, an karɓo daga Yusaira, Allah ya ƙara yadda a gare ta, sahabiya ce. Wa kanat min al muhajirat, kuma ta kasance daga cikin da suka yi hijira, kaga imanin ta ba ƙarami ba ne. Qalat, ta ce qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce da mu, mu mata. Kun ga daga cikin soyayyen da yake musu yana keɓe su da magana. A baya ba mun ji ya ce a duniya an sa mishi son mata da turare ko? To kun ga irin soyayyen shine a nan a aikace ake fassara soyayyen shiga mata ɗin. Soyayya ce ta wadda za ta kai su ga rahama, wanda za ta kai su ga jin kai, ba kishiyar wannan ba. Ina fata mun gane. Ta ce manzo Allah sallallahu ya ce da mu alaikunna bit tasbih, na hore ku da ku rinka yawan yin tasbihi, shine faɗin subhanallah, sabbih isma rabbikal a'la ko. Alaikunna bit tasbih, ku rinka cewa subhanallah. Wat tahlil, ku rinka cewa la ilaha illallah, shine at tahlil. Wat taqdis, ku rinka tsarkake Allah, ku ce subuhun quddusur rabbul mala'ikatu war ruh, dai yana ciki, ko subuhun quddus, an gane ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce idan kun tashi wannan tasbihin ko tahlilin ko taqdisin, waqidna bil anamili, in kuna so ku ƙirga, waqidna, ku ƙirga tasbihin ku ko tahlilin ku bil anamili, da gaban yatsu. Su ne waɗannan da aka tsatsaga miki a yatsanki, duk suna da ma'ana. Amma ba tsagun akwai ƙasusuwan ko da ka gan su guda 15 ne. Ba zan buɗe ba, ku ce na zage ku, ku ce ne muku da kuwa, amma dai su ne waɗannan yatsun da muke da su guda 15. Idan ina son yi guda 100, kaga in na yi guda shidda na sai na da nawa? Ina da 90, ina da 90. Sai in ƙirga waɗannan ukun, asababa, alwusta da alhins. Waɗannan ukun in kika yi su sai ki dawo ki ƙare akan asababa. Shi wannan yatsa ana girmama shi fiye da kowanne saboda ana tahiya da shi kuma ana alaman tauhidi da shi. Da kai haka wa kake nufi? Allah. Allah fi sama. Wannan karatun shine bidi'a har yau ba su gane ba. Allah yana sama. Kun fahimci magana? Fitira ma kadai ta yadda da shi. To so da haka nan ku ƙirga da yatsunku. To ana wata za ta ce carbi bidi'a ne, ni ban ce ba, ban ce carbi bidi'a ba ne, ba ni da fahimta ta cewa carbi bidi'a ce, amma ina da gamsuwa da cewa kirgawa da hannu shi yafi. Kun fahimci wannan? Yawwa, ban da fahimtan, ba zan iya bid'antar da mai jan carbi ba, amma na gamsu wanda ya ƙirga da hannu shi yafi, dan gashi annabi sallallahu alaihi ya ce ku ƙirga da yatsun, da gaban yatsunku, kuma shi ma da shi yake yi, a yatsun ma da na dama kaɗai yake. Karki zo ki ta haka, wata ta ɗibo sai kaga har ta sama take bi ta je ta dawo kaman wata mai kulla zare. Da dama ake yi, in za ki ƙirga ki ƙirga da dama. Jama'a kuna tare da ni? Fa innahunna, domin su waɗannan gaban yatsun da ni annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku ƙirga tasbihin ku da su, mas'ulatun, za a tambaye ku game da su ranar alkiyama, me kuka yi da su. Mustantaqatun, kuma za su yi ma Allah magana. To sai mu shiru a gama kiran sallah. Za a tambaya game da abin da mutum ya aikata da su a nan gidan duniya. Mustantaqatun, kuma za su yi ma Allah magana. Shine abin da Allah ta'ala ke nufi da faɗin sa cikin Alkur'ani: al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna Aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ra alkiyama za a yi takunkumi a bakin mutane, hannuwansu su za su yi magana akan abin da suka kasance suna aikatawa a nan gidan duniya. To wannan kaga shi yasa ce za su yi magana cewa kin yi tasbihi da su. Manzo Allah sallallahu alaihi ce wala takfulna fatansaina rahma, kada ku gafala ku zama 'yan duniya wanda ba su ambatan Allah, sai ku manta da rahama, ya zamto rahaman da Allah ya tanada ma waɗanda suke yin tasbihi da hannunsu kun rasa shi. Allah ya mana tsari da wannan. Ga fa'idoji guda biyar waɗanda malamai suka ce yana da alaƙa da maudu'in wannan hadisin. Na farko shine a hadisin mun fahimci hathul mar'ati ala tasbihi wa tahlil wa dhikr. An kwadaitar da mace ta yawaita yin tasbihi, shine faɗin subhanallah wa tahlil da faɗin la ilaha illallah wa dhikr da sauran ambatan Allah. Da ya ce kakku gafala, cewa da ya kakku gafala ya nuna cewa ba waɗannan kaɗai na ce ku yi ba, duk wani nau'in ambatan Allah ku rinƙa yi. To amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya cire muku samfuri, to duk tasbihin da zaki rinƙa yi, duk ambatan Allah da zaki rinƙa yi, ki tabbatar waɗannan guda ukun sun shiga ciki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo: at-tasbih wa tahlil wa taqdis. Na muku bayanin su a baya ko? Ki tabbatar suna daga cikin waɗanda kike yawan yin su. Sannan ni na fahimci wata fa'ida ma ƙarƙashin wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta mata da waɗannan saboda ya sa akwai su ranakun da su ko sallah ba sa yi a ciki. Kun fahimci magana? Shi yasa yake kwaɗaitar da su yawan ambatan Allah saboda su yi kwabarin wannan gap ɗin na lokutan da ba sa Allah. Kun ga sallah zikiri ne mai yawa a cikinta. To ko da mace ba ta yi sallah, kaga ashe ta tara zikiri mai yawa tana da alkhairai mai yawa waɗanda za ta amfana da su. Allah ya sanya ku a cikinsu. Fa'ida ta biyu shine targhibul mar'ati fi addi tasbihi bil anamili wa tarku ma ada dhalik. An kwadaitar da mace ta ƙirga tasbihinta da gabban yatsunta, ta bar duk abin da ba shi ba. Hadisin ya kwadaitar akan yi da yatsu ko? Tare da cewa mun ce dai ba za mu iya bid'antar da mai amfani da carbi ba, amma hadisin ya kwadaitar da yi da mene? Da yatsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk kusan tasbihin da zai yi, ambata Allah da inda ya ƙirga to bai wuce 100 ba. Inda Annabi sallallahu alaihi ya ƙirga bai wuce 100 ba. To kirgan 100 kuwa bai kamata ya kubuce miki ba, dan na san inda nerori ne ko miliyoyi ne za ki iya ware lokaci ki ce a'a, bari ki gani mu ƙirga a hankali, dan ƙara ta samu, ni fa ga kamar ɗaya bata cika ba, saboda wai kasuwa kada a cuce ki. To da zaki ƙirga nerori ɗaya bayan ɗaya, tasbihi ya fi naira muhimmanci, saboda tasbihi aljanna yake kai mutum, naira ko ba lallai ne ma ta azurta mutum ba. An fahimci wannan? Yawwa. To in za ki koma yi da hannu tsantsa shi ya fi, amma in baki iya kiyayewa ba, to ni ba zan iya haramta miki maganar tasbih ba, a iya abin da Allah ta'ala ya sanar da ni kuma na ji malamanmu manya sun yi fatawa a kai. Na uku shine al'anamila tashhadu lil mar'ati yawm al-qiyamati bima fa'alathu biha fi dunya. Waɗannan yatsun, gaban yatsu za su yi shaida ga kowace mace a ranar alkiyama na daga abin da ta aikata da su a gidan duniya. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna mas'ulatun, ko za a tambaye su, mustantaqatun, kuma za su yi magana. Shine Allah ta'ala wani wurin ya ce, mina ne ke cewa wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum? A wancan ayan ce ta ɗazu, wancan ayan ta yan wuta da za su ce wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, ko yan wuta za su je kawai farji zai ce da ni aka yi zinan ran kaza ga watan kaza, Allah a yi mai uquba. Kafa za ta ce da ni aka je kashe auren wanci, da ni aka ɗauko kaza. Hannu ya ce ni na ba da takarda aka rubuta, ni na ziga kowa. Kawai gabbai, gaɓoɓin mutum sosai, wallahi da aka je gaba na magana. Shine Allah ta'ala ya ce za su ce lima shahidtum alaina, ko wani irin rashin kirki ne yau har magana kuke kuna shaida a kansu? Sai su ce an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay. Allahu akbar. Allah da kanshi ya ce za su ce Allah da ke sa komai ya magana shi ya sa mu yi magana. Allah da ya sa kai ma ɗan adam ka iya magana ba tare da ka san yadda aka yi ka iya ba, to a yau shi ya ce kafafuwa su yi magana. Allah ka sa su faɗi alkhairi a game da mu. Na huɗu daga cikin fa'ido shine al-ghaflatu an tasbih wa dhikri tafqadu al-mar'ati al-khair kathir. Idan mace ta gafala ba ta ambatan Allah, ba ta tasbihi, to.
To tabbas wannan matan kowace ce ita ta rasa alkhairi mai yawa. Da Annabi sallallahu ya ce wala taghfalna ko kada ki zamto cikin gafalallu. To ashe baki ambatan Allah kin shiga cikin gafalallu. Ki karanta duk sakonnin cikin wayanki ki kasa ambatan Allah. Yanzu wata tun da aka gama Ramadana bata ƙara buɗe Qur'ani ba. Ta buɗe ba. Ballantana tsari. Akwai musulmin da kwata-kwata bai da tsarin karatun Qur'ani. Kwata-kwata. A ajandan shi babu karatun Qur'ani, amma wayan shi bai yadda caji ya ƙare a wayan shi. Kullun cajin waya amma ba cajin imani. Inna hadha lahu al-bala'ul mubin wa huwa khusranul mubin aidan. Allah kai mana tsari daga fala. Na biyar shine tarbiyatul mar'ati ala dhikri bi istikhdamil wasilati al-afdal. Hadisi ya nuna mana a yi tarbiyyar mata akan ambatan Allah ta hanyar amfani da hanya mafi daraja, mafi fifiko. Kun ga ya ce ku yi tasbihi sai bai shiru ba, ya ce ku yi amfani da yatsunku. Saboda ita ce hanyar nuna daraja da matsayin, ya ce amfani da yatsu sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 83: lan tajidi mithl islami yahfazu laki huquqaki wa yura'i taghayyuru ahwaliki ma yunasibuki fiha. Lan tajidi, har abada ba za ki taɓa samun mithlul islam, abinda zai miki gata kamar musulunci ba. Ba wani addini ko wani kururuwan ƙarya da wofi na arnan yammacin duniya na freedom, human rights, gender equality, duk suna yi. To ba ki taɓa samun abin da zai tsare miki haƙoƙinki ba kamar yadda musulunci ya yi. Wa yura'i, kuma ba za ki taɓa samun abin da yake kula da yanayinki ba, ya lura ya kiyaye miki taghayyurati ahwaliki, canzawan yanayinki ba. Mace na canzawan yanayi masu yawa wanda duk kun sani. Mace da sanda mace take cikin jinin al'ada ɗabi'anta daban da in bata cikin jini. Sanda take da juna biyu ɗabi'anta daban da in bata da juna biyu. Sanda take kaza ɗabi'anta daban da kaza. Duk waɗannan yanayin duk musulunci ya dudduba su, sai rinka muku rangwame, yana sa muku hukunce-hukunce da suka yi daidai da abin da ba za ku cutu ba a wannan yanayi. Kun fahimta? Macen da take shayarwa aka ga za ta cutu in ta yi azumi, ɗan shi zai zauna lafiya lau, amma ita za ta cutu, ta azabtu, ta wahala, sai aka ce ta aje azumin saboda kar ta cutu, ɗan shi ma kar ya cutu. Kun ga namiji ba a yi mishi wannan rangwamen ba. Kun gane abin da ake nufi? Shine taghayyuru ahwaliki. Idan wancan shekaran kina shayarwa, yanda musulunci zai miki hukunci a Ramadana daban. Yanzu idan baki shayarwa, hukuncin da zai miki daban. Ina fata kun fahimci abin da malam ke nufi. To shine ma'anan taghayyuru ahwaliki, canzawan yanayinki. Wa ma yunasibuki fiha, kuma yana lura da abin da yake dacewa da ke a kowane yanayi sai ya sanya miki shi. Malam ya ce ga hadisin, shine hadisi na 83. An Amr bin Shu'aib, an karɓo daga Amr dan Shu'aib, an abihi, daga mahaifinsa, an jaddihi, daga kakansa. Wane ne kakan nasa? Abdullahi bin Amr, shine Abdullahi dan Amr. Anna imra'atan qalat, yace lallai wata mata ta ce, ya Rasulallahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, inna ibni hadha, wannan dan nawa, kana yatni menene, kana batni lahu wi'a, wannan ɗan nawa da kake ga ina ɗauke da shi ya manzan Allah sallallahu alaihi ya kasance batni, ciki na, lahu wi'a'an, shine burgamin da na ɗauke shi wata 9 ko makamancinsa. Wannan ɗan da ke hannuna, annabi sallallahu alaihi na sha wahalan da kimanin watanni kaza, ciki na ne burgamin da ya ɗauke shi, da daɗi ba daɗi haka nan dai na dinga juyawa da shi. Kun ji mataki na nawa? Na ɗaya. Ta ce wa thadbi lahu siqa, sannan hantsana, mana ƙirjinta. Ta ce hantsana lahu a gare shi siqa'an, nan ne salkan shan ruwan shi. Ai ya mafi ƙarfin salka, tunda abinci komai da ɗake nema yana cikin ruwan abin nan da ake shayar da shi. An fahimci magana? Da abincinsa da komai duka yana ciki. Ta ce kun ga mataki na nawa? Na biyu. Ta ce wa hijiri, sannan cinya da lahu hiwa'an, nan ne matattara ko makwancin shi. Bai bacci sai na rungume shi, na ɗaura shi, na rirriƙe shi, na tattarbe shi, sannan sai samu ya natsa. Wa inna abahu, tare da duk wannan hali da nake ciki, Ni na ɗauki cikinsa, ni na shayar da shi, ni ke rainonsa. Shine ma'anar da take nufi da cewa cinya na ne a wannan matattaransa. Ta ce wa inna abahu, duk bayan wannan wahala da na sha kuma mahaifinsa tsallaka ni, sai ya sake ni. Kun ji abu na farko. Wa arada, sannan kuma yi nufin an yanzu ahu minni, ya ƙwace ɗan daga wurina. Kun gane? Ta ce duk wannan wahalan da na yi, mahaifin ya sake ni kuma yi nufin zai ƙwace ɗan a wurina. Faƙali laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce da ita: anti ahaqqu bihi, a'a, bai isa ba, ke ce mafi cancanta ki riƙe wannan yaro, saboda ai sai raunin yayi yawa. An fahimta ko? Anti ahaqqu bihi, ke ne ke cancanta ki riƙe shi. Ma'anan ki riƙe shi a nan, ku koma tafsirin mu na Ramadan, ke za ki riƙe shi ya zauna a wurinki, amma ciyar da shi fa wa zai yi? Mahaifinsa. Tunda ya sake ta yanzu wa zai ciyar? Ya nuna shayarwa take, ta ce thadi ko hantsana siƙa nan ne mashayansa. In bata ci abinci ba ɗan zai rayu? Da haka yanzu wa zai ciyar? Ita. Abinda za ta samu mai gina jiki dan ɗan ya samu abinci, dole duk da ya sake ta shi zai siya. Kun ji wannan? Idan ta ce ba za ta shayar ba fa? Sai ya nemo wanda za ta share ya biya. A wace aya muka yi wannan tafsirin? Suratul Talaq. Turdi lahu ukhra ko? In asartum fasa turdi'u lahu ukhra. Ƙwarai da gaske. In ta bijire ta ce ba za ta yi ba kuma ba ta yi laifi ba. Allah ce sai shi ya nemo wanda za ta shayar da wannan yaron. To Annabi sallallahu alaihi ya ce anti haqqu bihi, ke ce kika cancanci riƙe ɗan, ba ɗaukan nauyin shi ba, riƙe shi. Ɗaukan nauyin na mahaifi ne. Malam tankihi, matuƙar baki auri wani ba. Idan za ki auri wani yanzu me zai faru? Za ki ba shi ɗan shi. Yana da haƙƙin ya amshi ɗansa saboda ba za a kai shi gidan wani wani ya ma ɗan wani ɗawainiya ba kuma. Kun fahimci wannan? Musulunci dai akwai adalci. Kun ga hadisi ya nuna da canzawan yanayin naki. Duk musulunci ya duba, kuma da ya ce ba za ki samu wanda ya tsare miki haƙƙin ki kamar musulunci ba. Dan Allah wannan ba freedom ba ne? Ba 'yancin mace ba ce? Yanzu a nan wa annan ku gama fa wani daraja da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata fa. A bayan mun karanta hadisin da wata ta kawo ƙara ce a kira mijin ko? Ko amma wannan da ta kawo saboda tausayi ya ma ce a nemi mijin? Bai ce ba. Nan take ce bai isa ba. To amma duk waɗannan hadisan masu kururuwan arnan duniya ba su kawowa saboda tsaban ƙin Allah da manzansa. Allah ya shirya. Akwai darussa da malamai suka kawo ƙarƙashin hadisin guda uku da za mu iya ɗauka. Na farko shine fiqhul mar'ati fi irdi qadiyati hali talabi hadanatil waladi bi ardi hali lil adillati allati ikhtassat biha. Fiqhun mace da fahimtar addininta da gogewanta a al'amura na neman haƙƙi na shayarwa. Ku duba da ta zo ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ni kuma zai ƙwace yaron ba. A'a, sai da ta amfani da fiqhu. Menene fiqhun? Ta ce ciki na ne matsuguninsa, ni na shayar, ni ne kaza, ni ne kaza. Kaga wannan fiqhu ne. Tun farko ta zama lauya mai zaman kanta wanda duk wanda ya ji inda yana da tausayi kan ba zai hana ta yanci ba. To haka ake son mace ta ku gane fa'idar, haka ake so. Kar ki rinka garaje in kina neman haƙƙi, ki yi shimfiɗa mai kyau, irin shimfiɗan da an ɗora kawai za ki wuce. Ina fata an gane. Shine abu na farko. Abu na biyu, al'aslu anna al'umma ahaqqu bit-tifl. Abin da ke asali a shari'a shine mahaifiya ta ce mafi cancantan ta riƙe yaro malam ta tazawwaj, matuƙar ba ta yi aure ba. Fa idza tazawwajat fala haqqa laha fil hadana. Idan har ta yi aure to ba ta da haƙƙin shayarwa. Ballan taqil haqqu ila ummuha. Daga nan sai a duba idan uwar an aminta da ita to za ta iya koma hannun mahaifiya ake so, hannun mahaifiyar matan. Kun fahimta? Saboda da uwar da kakan duk kusa abu ɗaya ne a musulunci. Kamar yadda uwar ba za ta yadda ta cutar da ɗan da ta haifa ba, zai wahala kakarta ma ta cutar da 'yar da 'yarta ta haifa. Kun fahimta? Sau nawa za ki ga uwa an yi aure an jima ba haihu ba ta rinka cewa ni kam lafiya, anya ko mace mai lafiya ka aura, ko ba haka ba ne?
Wata ta ce, kai ni fa ina so in ga jini na. Akwai wani da ta matsa mishi wasu ya ƙara aure. Me yasa? Saboda ita ta ga tsufa ya zo, bata ga jinin jika ne fa, kuma ita tana da 'ya'ya ma da yawa. To amma wata ga jinin ta, ga jinin ki nan sun gume masu saurayi har ya aure mama. Ina fata an fahimci wannan. To ba daidai ba ne, kowa yana zuwa da arzikinsa ne, kuma albarka ne ai ba yawa ba haihuwa ko. To malamai sun ce idan ba ta yi ba mahaifiyarta za ta abin nan, sai dai da abu ɗaya: idan akwai wani abu da ake tsoro ko na cutarwa wanda shari'a ke iya amsa, za a iya amsan ɗa daga hannun uwar matar ma da kuma a kuma hana kakan. An fahimci magana? Musamman wani abu wanda yake na alfasha ƙarara ya fito fili ko rashin natsuwa na addini, to ana iya amsan ɗa daga wurinta ko daga wurin uwar. Amma matuƙar babu wannan tsoron, to mafi dacewan shine a wurinta, in ta aure ya koma wurin mahaifiyarta har zuwa lokacin da za a iya samun maslaha na ya koma wurin mai sunansa uba ɗin ko makamancin wannan. To wannan tare da kuma duk nauyi na raino ɗin da maslahansa yana kan miji ne. Sai na uku ɗin ko, qad yaqumu bil ummi mani'un shar'iyyan min ita'iha. Zai yiwu a hana mace abin da za a bata ɗa ta shayar da shi. Wannan hadisin da ya nuna cewa za a bata ko, amma akwai abin da zai iya hana. Wannan kuma zai faru ne idan an fahimci rashin nagarta a tare da ita. Idan akwai rashin nagarta a tare da mace ko na abu da ake tsoron ya ɗan tasiri na lalacewa, to ana iya saryar da wannan haƙƙin. Ita wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ya ƙwace haƙƙin ya bata ne saboda yana da sanin yaƙinin cewa ba za ta cutar da wannan yaron ba. Kuma daga cikin abin da zai nuna muku wannan shine a cikin hadisin an ce tana daga cikin muhajirun ko? A ba ita bace, a shi hadisin bayan. To wannan su ne fa'idar. Mu ɗauki hadisi na gaba, hadisi na 84 kenan ko? Hadisi na 84, Mala ya ce ya tarabba abna'uki bi af'alil hasanati qabla aqwaliki. Ya tarabba abna'uki, ‘ya'yanki fa suna tarbiyyantuwa bi af'aliki, da aikace aikacenki. ‘Ya'yanki suna kallon ki ne su tarbiyyantu, su tasirantu da aikace aikacenki alhasana masu kyau, qabla aqwaliki, kafin maganganunki. Abin da kike aikata ‘yanki sun fi ganin shi kafin abin da kike faɗi. Shine abin da mala yake nufi. Don haka ki aikata abu mai kyau wanda za su tasirantu da shi. Akwai wani yaro da aka kashe baban shi, baban shi soja ne a garin nan, a Maiduguri aka kashe baban. Da aka zo an dawo da shi gidan kakan, sai suka yi fada da yara, ƙananan yara ne. Sai kakan ya kira su, wanne ya faɗi magana, ɗayan ya ce ƙarya ne. Yanzu kun ga sun cakuɗa magana. Shine sai shi kakan ya ce ku rantse. Ya ce ma ɗayan, ya ce to ku rantse. Sai shi wancan yaron da aka kashe mahaifin shi sai ya fashe da kuka, ya ce wallahi shi ba zai rantse ba, daddy ya ce ko za a kashe shi ko yana da gaskiya kar ya rantsuwa. Kuma bai rantsan ba, kuma shi ke da gaskiya a ƙarshe da aka bincika. Kuma baban bai zama da shi, kawai waya sukan yi, soja ne baban, sukan waya ce mishi boy, haka yake ce mishi, ya ce kakkai ƙarya, duk abin da za a yi ma a duniya kakkai ƙarya, ko kana da gaskiya kuma kar ka rantse. Shi ne ce shi daddy ya ce kar ya rantse, ba zai rantse ba. To kaga inda na ga aikace kuma. Malici an Abdullahi bin Amir, an karɓo hadithi daga Abdullahi dan Amir, annahu qala, lallai ya ce, da'atni ummi yawman, wata rana mahaifiyata ta kiraye ni, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'idun fi baitina, alhali annabi sallallahu alaihi yana zaune a gidanmu. Faqalat, sai ta ce, ha ta'al utik. Kun gane? Ya ce wata rana mahaifiyana ta kira ni, a ranan kuma annabi sallallahu ya zo gidanmu yana zaune. Sai annabi sallallahu ya ji mahaifiyana ta ce ha jinan ha, kira ne na jan hankali, kaman ka ce kai ji, ta'al zo ka zo ka amsa. Wa ta gaya ma wannan? Abdullahi ibn Amir. Ta ce mishi zo ka amsa, zo in baka. Faƙala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta, ita mahaifiyan Abdullahi kenan, ya ce da ita, wa ma aratti an tutihi, me kike nufin zaki bashi? Ma'ana hannunta da dunkule kenan.
Ka zo lokaci muna yara ana so a zana mutum, ya ce zo gashi, da ka shiga zai ka ji kwas kwas, an bibbige yaro ko. To ku me taken hadisin? ‘'Ya'yanki suna tasirantuwa da aikinki kafin maganganunki, kun tuna ko? To sai ta ce mishi zo ka amsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me kike nufin zaki bashi ne? Qala, sai ce utihu tamran, busasshen dabino ne gashi nan, shine tamr, busasshen dabino shine a hannuna zan bashi. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, amma innaki laulam tu'tihi shay'a, wallahi kin ga ke ɗin nan duk da matsayinki kina ganin ki da babba, inda baki bashi komai ba, a kutibat, da an rubuta alaiki, da an rubuta a kanki kizbatan, ƙarya, a matsayin kin yi ƙarya, sai kin je kin ga zunubin zo ka amsa ɗin nan da ba da gaske ba. Tarka shi. Amfanin karatu aiki da shi. Shi dama karatu ai gyara ne. Karatu ba shine ka zo kai ta jin abin da kake daidai ba. A'a, karatu shine a karfafe ka a daidai, a gyara maka kuskure. Shine amfanin ilimi. Hadisi ne Abu Dawud ya fitar da shi, kuma hadisi hassanahul Albani fi sahih Sunan Abi Dawud. Mala Albani ya hassana hadisin, hadisi ne ingantacce kenan. To wannan kam ko ku aka ce ku fitar da darussa, za ku fitar da yawa a wannan hadisin. To amma ga guda biyar da malamai suka fitar mana. Na farko shine mura'atul akhlaqil hamida fi tarbiyatil atfali wa ta'amul ma'ahum. Ana so ki rinka kula sosai da kyawawan ɗabi'u wurin tarbiyyar yara da mu'amala da su. Ki rinka kula sosai, kina taka tsantsan wurin tarbiyyar yara da mu'amala da su, musamman a cikin gida. Wani abun duk da halal ne. Yanzu kaga mu da muna yara ba mu san cewa akwai kwanakin da iyayenmu ba sa azumi ba, ba mu sani ba. Wallahi ba mu sani ba, kwata-kwata ba mu sani ba. Amma yanzu a gaban yara sai ki haɗa abinci kuma ki ci da tsakar rana. Mata suna wannan shirman, don bankaura ne wannan, shirme ne, shirme ne. Bai dace ba. Asali shine har sai shekarunsu ya kai da za su iya fahimta. Kun fahimta? Sai shekarunsu ya kai. Amma suna ƙananan yara ba daidai ba ne, bai yi daidai da tarbiyya da malamai suka ce a yi ba. Sau da aka ɓoyewa shi ya fi, shi ya fi. Ko ki bari su tafi makaranta, ko ki aike su wuri kaza ka su dawo ki ci abinci. Amma dai ci a gaban su nan akwai tauye sha'airuddin, take na da martaba addinin da ganin girman shi. Idan suna jana ta azumi azumi, suna sha'awan za su yi azumi, to ga maman su na ci abinci da rana, ya za su ƙara jin kuma wani karsashin yin azumi? Kun gane magana? Eh. Akwai wani arni da muka yi makaranta da shi, sunan shi Syracuse Indikwe, irin yan kudancin Kaduna nan ne, bakin arni. Ban taɓa mantawa, shekara yanzu kusan 30 ba kaɗan, muna sakandare. Ya zo ya ce, ya ɗaga murya ce, ni dai na gode Allah. Haka ya faɗa. Kun san ya Allah suke cewa, masu su ce Allah bai wane su. Na gode Allah, ni ba na sata, sannan ba na nema mata. Haka ya ce. Sai dai na sha giya, kuma da giya ba kyau da babana bai sha ba. Haka yake waƙa. Musa Usman da yana nan zai gaya mu. Sai shi ya gode Allah, bai fasikanci na neman mata, baya satan dukiyan kowa, amma fa yana shan giya, kuma shi ya san da giya bai da kyau da baban shi ba zai sha ba. To yanzu kin zo kin ci abinci da rana, shi ma yaron da ke so ya koyi azumi sai ya ci abinci, zai ga ba zai bata mai azumi ba tunda maman shi ta ci. Tunda maman shi ta ci. Dan wani ya ce babu kyau, ka kai maman shi a wurin shi ne? Yaro da zaka ce waye halicce ka, ce mamana, to aka ga magana ya kare. Eh, na'am, lokaci yayi ne? Ta wannan fawaid din bari mu karasa su a gurguje. Na biyu shine ahammiyatul qudwa fi tarbiyatil aulad, muhimmancin samun jagora a tarbiyyar yara. Ana so a samu wanda yake jagora ne har a cikin yara. Ana gane yaron da yake shugaba ne a cikin mutane. Ko mu ana makaranta muna saurin gane yaron da zai iya zama leader a cikin yara. Duk yaron da aka je na cewa wannan abun bai da kyau, in an yi abu ya faɗa ko ya kawo ƙara ya ce su wani sun yi kaza, to wannan yaron ku sa ido a kan shi, is a leader. A hankali zai zama shugaba a cikin mutane. Ko a cikin marayun nan na gani wannan wasan da muka yi na sallah, sai da ne marking ɗin yaron.
Na za ka fito, ina zaune na ji shi yana cewa wancan yaron ya yi game kaza, ya yi kaza, kuma yanzu ya sake dawowa, ai bai adalci ba. Shi kaɗai na je yana sambatu yaron, sai na je na faɗa a cire shi. To wannan shugaba ne. In kuka ga yaro ko staff ko kaza, duk staff ɗin da zai ce maka in shawara mu ko dai makaranta za ta yi tunanin abu kaza, ko za a duba kaza, ko kaza kamar fa kuskure ne, ko za a samu kaza, to wannan ko nani ce, ku ba ta muhimmanci, ku ba ta muhimmanci, saboda za tana da ƙarancin eye service, ya nuna tana kaunan ku da zuciya ɗaya take zama da ku. Amma yawancin majority staff yan eye service ne, kawai abu hannunka suka zo karɓa su wuce, sai ka bi sawun sun baka ba za su daɓa ma. Abin da suke zuwa maka da shi Musa ne a fuska, amma Fir'auna ne a zukatansu. Galibin malamai haka suke na makarantu, in ba ku sani ba ku sani. Ina fata an fahimci wannan. Duk yawancin mai a ma'aikata haka ma'aikatan shi suke. Kakka ji yadda suke ma hey hi hi, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Wasun su abin da ke cikin su, wa ma tukhfi suduruhum akbar. Shi yasa kai aiki da abin da ya bayyana maka, ba abin da aka ce maka ba. Allah ya taimake mu. To sai na uku, gani ɗan galadiman Zazzan nan. Na uku shine tahdhirul mar'ati min al-kadhibi ala al-atfal. Hadisin ya koyar da mu, ya gargaɗi mace ta rinka yin ƙarya ga yara. Kakki rinka ma yara ƙarya, dan ya ce me zaki bashi ko? Ya ce me zaki bashi, sai ta ce me? Busasshen dabino ne. Sai ya ce inda a ce babu abin da zaki bashi, me zai faru? Sai an rubuta miki zunubin ƙarya. To kun ga wannan an tsoratar da mu. Sai na huɗu, al-inkaru alal abwain fi hali mukhalifatihima li shar'i fi tarbiyati al-aulad. Shine iyaye inkari lokacin da aka ga za su sha'a ma shari'a a tarbiyya. Da abin da iyaye za su ce ai abin is good, to Allah ya ce ba kyau. Misali ta ce ai beji ne, ina so ne in kama shi saboda in zaunar da shi kar ya fita yawo. Kaga ai dabara ta yi. To amma kuma musulun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata shiru ba, sai da ya inkari ya ce inda kin kaza bai dace ba. To iyaye dan ka a ce ai ɗansu ne, yanzu kana sa baki zaka sha surutu, kuma galibi haka ake. Da mutum ɗaya yana tarbiyyan 'ya'ya a unguwa, mutum ɗaya a family yana tarbiyyan 'ya'ya. Amma yanzu ɗan wanka uwa ɗaya uba ɗaya, in kai masa tsawa sai ya nuna maka a fuska baya su, sai ya nuna. In kai sa ba ma sai ya daina kawo su gidanka, ko a gabansu ya zage ka a bayan gabansu, bayan idanka su ji ƙarara yana kana wani ana zagin wancan, ana cin mutuncinta, kuma tare suka ganku da ita, tare suka taso suka ganku, kila uba ɗaya kila uwa ɗaya. Wannan duk daɓa ma ciki wuƙa ne, ba zai kai ku ba. Ke ma da abin da ke nema ba za ki samu ba, saboda gobe kana iya faɗi ka mutu, yan uwan dai su ne dole za su rayu da su, bai su canza yan uwa ba, ba su isa su je su karere su nemo wasu su ce su ne danginsu ba, dole dai su ne dangin. To da aka gyara maslahan mu shi ya fi mana. Na ƙarshe na biyar, atharun nash'atul ula alal atfal fil kibr. A tasirin tasowa na farko da yaro yake yi na yarinta har zuwa girmansa yana da matuƙar fa'ida. Ma'ana na so ki kula da yadda yaro zai taso, saboda a yanda ya taso a farko haka zai girma fa. Ice tun yana ɗanye ake mene tankwara shi, in ya bushe ba zai hau ba. To mun samu hadisi 85, ba mu yi hadisai da ba, guda uku fa kawai muka yi. Subhanallah.
Amma ɗaya maimaici ne.
Ɗayan maimaici ne ko? To mun yi sallah sai mu danna da gudu. Eh, kada da za mu iya gama su yau ko mu ta karatu babu fa'idojin.